Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Daga Kano. Shiri ne wanda yake tattaunawa wato da hazikai daga ɓangarori daban-daban daga cikin wannan masana'anta ta Kano. Cikin yardar Ubangiji, yau Allah ya kawo mu har ofis ɗin wato Isa Ayagi. Isa Ayagi, muna maka barka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku dai.
A taƙaice, wannan shiri yakan tattauna da manya-manya da matsakaita da ma ƙanana masu tasowa. To, cikin yardar Ubangiji, yau gashi Allah ya haɗa mu da kai.
To, masha Allah.
Mukan so a gaba irin wannan a ba da tarihin rayuwa a taƙaice.
To, assalamu alaikum karo na biyu. Kamar yadda ya tambaya, suna na, cikakken sunana shine Isa Aliyu Abubakar. Kuma sunan da duniya ta fi sani na da shi shine Isa Ayagi. Saboda Ayagin unguwata ce, kuma an haife ni a nan jihar Kano cikin ƙaramar hukumar Dala, sannan a wata unguwa cikin ɗaya daga cikin manyan unguwanni na cikin birnin Kano, wato unguwar Ayagi. So na yi makarantar firamare a Warure Special Primary da ke Aisami. Daga bisani bayan na hattama kuma na tafi a Warure Secondary School da ke Gwale. Nan ma da na hattama na tafi Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies. A nan shi kuma na yi karatu na NCE. To, insha Allah shi ne dai a takaicen takaitawar tarihi.
To, duk da cewar akan tambaya ya aka aka shiga waƙa, wannan duk an yi su, bai kamata a yi ta maimaita wannan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A mafi yawancin waƙoƙinka, kakan yi waƙoƙi wanda suke ma'ana masu ɗauke da labari. Me ya ja hankalinka kake isar da saƙonka ta irin wannan?
Eh to, ka san komai mutum yake yi, sau tari ya duba a maslaha ta mai mutane suka fi so. So yanzu ana wata duniya ce ta labarai, mutane suna son labari sosai, kuma waƙa tana da tasiri sosai a zukatan al'umma. So saboda haka na shigo da wannan tsarin ne na cewa bari mun gaba da labari. Wani labarin ƙirƙirarre ne, wani kuma ya faru, abin da a adabi ake cewa tarihi da tarihi. So ni kowanne ina amfani da shi, ina amfani da tarihin, wato abin da ya faru a zahiri, da kuma tarihihi, abin da yake ya faru watakila amma an ƙara masa wasu abubuwa. Saboda haka mutane suna yana da tasiri labari sosai a wajensu, shi yasa na ɗauki ɓangaren labari.
To, sau da yawa mutane sukan ce kakan ɗauko labari sai ka ce a biyu ka a zuwa waƙa ta gaba. To, wasu sukan ce ba ka ɗora, menene ya ja haka? Masu kallon mu za su zo ka yi musu cikakken bayani akan abin da ya shafi wannan al'amari.
Ina ɗora gaskiya, sai dai nakan ɗaukan lokaci kafin na yi, saboda abin da aka ce labari ne, wani labarin guntu ne, saboda haka ƙila ba ma ƙirƙirarsa aka yi. Saboda haka dole sai an yi nazari kafin cewa a kawo wa mutum, a gamsar da mai sauraro cewa ga labarin nan da aka bashi, to bari mu gamsar da shi ta hanyar yin nazari da dogon tunani domin mu kawo musu abin da zai zo daidai da ra'ayin shi, ko kuma a'a, abin da zai saba da yadda yake tunanin labarin gaba zai kunsa. So shi yasa nake ɗaukar lokaci kafin na kawo a ci gaban waƙar da na kawo masu sauraro.
A harkar ka ta waƙa, menene ya fi baka matsala, ko in ce ya zama ƙalubale?
To, abin da ya fi zama mun babban ƙalubale, ya fi ci mun tuwo a ƙwarya, ba zai wuce irin 'yan piracy ba. Amma shi ma cikin yardar Allah an fara wuce wannan gurin, ta yadda za ka ga wani ya je Facebook ya buɗe account da sunanka, yana ikirarin cewa kai ne, su ita yaudaran masoyanka, wasu a cuce su, wasu waye. Yasa nake yawan ba da misali cewa in ce idan mutum ya ce na ganka a Facebook, in ce masa ni bana Facebook. Amma in Instagram ka shiga kai searching ɗina ka ga Isa Ayagi, a wannan kana ganin ma yanayin followers ɗin zaka san ni ne ko ba ni bane. In ka ga followers kaɗan, to ba ni bane. Wata Allah wasu masoyan na ne suka buɗe shi ma. In kaga an sa fans, to wannan kaga an sa fans ko club, ka san wannan ba ni bane. So amma akwai official account ina wanda in ka je kan magana sannan za ka gani. Sannan akwai hanyoyi da dama irin su Gmail wanda za ka je kai searching ɗina, gashi nan, ta nan za ka yi min magana, Allah ya yarda za ka same ni kai. Amma dai wannan abubuwan na 'yan piracy yana cin tuwo a ƙwarya sosai sosai wallahi, ta inda za a ga ana yaudarar mutane da sunayen mu.
Kasancewar ga mu farkon shigowar wato sabuwar shekara ta 2021, Wani irin alkawari za ka yi wa masu kallon mu da ma masoya ga baki ɗaya, kasancewar shigowar sabuwar shekara?
Da ɗaya, na'am.
Na san za su zaƙu su ji wani sabon al'amari wanda zai
To, alhamdulillah, Dama kafin a shigo ta na yi wasu alƙawarka na cewa zan sakarwa masoya na waƙoƙi ɗai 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 har guda 20. Sakamakon ɗan matsala ta sa na ce ba lallai gaskiya za a iya samun jinkiri wajen fitowa album ɗina. So amma ta YouTube channel da Audiomack da sauran websites haka, na ce zan dinga sakawa masoya na waƙoƙi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, insha Allah har guda 20. Sannan akwai videos da zan saki a wannan shekarar su ma da yawa, wanda ma sun wuce ma in ce wai zan tsaya ina lissafa.
Ba ma za su irgu ba.
Yawa, suna nan da yawa wanda zan saka wa masoya na.
To Malam Isa, a ƙarshe, ko in ce a gaba ta ƙarshe, menene ya faranta ma a cikin wani haka, tunda mun yi magana abin da ya shafi ƙalubale?
Insha Allah. Na'am. To, abin da ya fi faranta min rai, addu'ar masoya da suke mun da fatan alkhairi da suke mun na cewa mutum ya saurari waƙata ya ce ya gamsu, ya ji abin da yake so. To wannan kaɗai ya faranta mun. Ko mutum ya tattaki daga wata duniya wanda ni kila ma inda yake ban taɓa zuwa ba, amma ya ce ya zo gani na, mu gaisa, mu yi hoto, mu yi fara'a, to wannan abin yana faranta min rai sosai.
A ƙarshen ƙarshe, zan so ka yi mana wato ga fili ga mai doki.
Na'am. Na'am.
Wato ka ƙarƙare wa masoya ko masu kallon mu da waƙar nan ta godiya da ka yi ta.
To. Godiyar Allah in yi maka kyauta na gode. To ai ina jin haka ma ya gabatar. Saboda ai dama kar a shinye daɗin a nan.
Gaskiya ne.
Tunda waƙar dama akwai ta, masu sauraro ana yi sun san dama wane ne sana'a.
To godiya muke, Malam Isa.
To masha Allah.
Muna fatan zuwa lokaci na gaba idan mun buƙaci hakan za a muka ƙwanƙwasa ƙofa za a buɗe mana.
To insha Allah, in dai mun magana tun masoya ce, insha Allah babu matsala.
To godiya muke, Allah ya saka.
Ina muku fatan alkhairi, sannan shi ma yana mai fatan alkhairi. Salamu alaikum.